Misbah, Episode 37, Episode na 37. Haka rayuwar Dini da Bahijja ta ci gaba da tafiya cikin ƙaunar juna da girmamawa da sabo mai tsanani da ya shiga tsakaninsu. Rayuwarsu gwanin ban sha'awa, daga aikinsu sai rayuwa aurensu suka saka a gaba. Haka kuma Dini yana kula da iyayensa sosai, Misbah kuma tana ba shi shawara daidai saninta. Rayuwar Dini da Misbah ba mutum na uku, su biyu ne abokan shawarar juna, ba sa barin wani ya yi musu shishigi a rayuwarsu, ko da kuwa sun samu saɓani da rashin fahimta, babu mai ji bare ya sani. Haka kuma ba sa ɗaukar tsawon lokaci cikin rashin fahimta, sai sun yi ƙoƙarin fahimtar juna, saboda shaƙuwar da suka yi da juna ya sa da wuya ɗaya ya zama ba ɗaya, ba su da abokan da suka wuce junansu. A yanzu muradin Dini da Misbah shine su samu haihuwa, sai suka dage da roƙon Allah ya azurta su da samun zuriya, amin. Lokuta da dama Misbah na tsintar kanta cikin kewar ɗanta, sai dai ba ta barin hakan ya dame ta na wani tsawon lokaci. Bahijja mace ce mai dauriya da juriya tare da zurfin ciki, zai yi wuya ka iya ganin damuwarta ko fahimtar abin da ke damunta, takan iya haɗiye ta shanye shi a cikinta. Sai dai irin kyakkyawan sanin da Dini ya mata ya sa ya fahimci damuwarta a game da ɗanta, wanda ya sanya wa ransa sai ya nemo wa Bahijja ɗanta wata rana ya dawo hannunsu da zama, saboda irin kyautatawa da biyayya tare da soyayya da Bahijja take nuna masa. Hakan ya sa kullum yake so ya ga ya faranta mata, kula da tattali da Bahijja take masa ko shi baya kula da kansa haka. To, kwanci tashi babu wuya gurin Allah har Farida ta gama zaman takabarta, zaman shiru da kaɗaici ya dame ta, kullum za ka ganta cikin damuwa da rashin walwala, duk da kuwa cewa babu abin da ta nema ta rasa a rayuwa. Alhamdulillahi, komai Dini da iyayensa suna mata, gata ko a gidan iyayenta sai haka. Mama tana iya ƙoƙarinta waje ganin ta kawar mata da damuwarta tare da raba ta da yawan tunani. Walwalarta ɗaya idan tana tare da yaranta, yanayin da take ciki yana matuƙar ɗagawa mama hankali. Hakan ta sa wata rana Dini da Bahijja da suka zo Kaduna ta koka musu damuwarta game da halin da Farida take ciki. Misbah ta kalli mama da Dini ta ce, "Mama, ga wata shawara ko za ta yi muku?" Mama ta ce, "Me zai hana, wace shawara ce Bahijja?" Ta faɗa tana kallonta. Misbah ta kalli Dini. Murmushi ya yi mata, ya girgiza mata kai alamar ya ba ta izini. Mama ta kalle su ta yi dariya, ran ta yi mata daɗi. Wannan ƙauna da girmama juna da fahimta da ke tsakanin Dini da Bahijja yana burge ta, ina ma a ce haka ko waɗanne ma'aurata suke fahimtar juna. Marubuci ke cewa yana da matuƙar muhimmanci a kowane irin dangantaka fahimtar halin da ɗan uwanka yake ciki mai daɗi ko mara daɗi, yi wa ɗan uwanka kyakkyawan zato, samun yadda a tsakani, yi wa juna adalci, ba wa juna haƙƙi, sannan kasancewa da juna a lokacin da ɗaya ke buƙatar ɗaya. Duk yadda suka samu saɓani, da zarar ɗayansu ya shiga cikin matsala ko wata damuwa, ta hanyar kalamai masu daɗi tare da nuna wa juna duk rintsi, duk wuya, duk daɗi ana tare da juna, ba za su taɓa barin juna cikin ƙunci ba. Haka kuma ba sa taɓa yin abu ba tare da neman shawarar juna ba. Wani alkawari da suka ɗaukar wa juna shine ba sa taɓa yadda su yi rashin magana da juna ko fushi da juna da ya wuce aƙalla na minti 5. Bahijja ta katse wa mama tunani da cewa, dama ina tunanin mai zai hana ko Farida ta yi aure ko ta yi wani abu mai ma'ana a rayuwarta da irin wannan zaman shirin da take. Banda kaɗaici da tunani fa babu abin da zai ƙara mata. Ko ta fara karatu ta yi aure, ko dai in ta samu miji ta yi auren, ko kuma karatun. In ta gama za ta iya taimakon baba da Dini da wasu ayyukan.
Farida da yarintarta da baiwarta irin nata lokaci ya yi da zai mata amfani ta amfanar da wasu. Mama ta kalle ta tana murmushin jin daɗi. Dama ni a tunanina auren ya kamata ta sake, ina jira in ga wanda za ta fitar cikin maneman nata. Da na yi mata magana sai ta ce a bata lokaci ba yanzu ba tukunna, ni kuma ba na son takura, amma ina ga zan sa babanku ya mata magana, ya ba ta zaɓi, duk wanda take so a ciki auren ko karatun. Dini ya kalli Misba cikin tsananin sonta da ƙaunarta, kullum Misba ƙara burge shi take yi da halayyarta da kyawawan tunani irin nata. Ya sha ganin tana ƙoƙarin gyara rayuwar mutane da kyautata rayuwarsu. Mama ta miƙe ta yi kicin saboda kira da mai aiki ta yi mata, hakan ya ba wa Dini damar kama hannun Misba yana wasa da ‘'yan yatsunta, sannan ya manna hannunsa da nata yana mata kallon so da ƙauna tare da murmushi mai kashe zuciya. Ita ma murmushi take mishi tare da ɗaga masa gira ta ce, ya dai jarumina? Ya ce, wannan kallo na musamman da ake mun tare da wannan murmushi suna kashe mun jiki. Ko na menene? Na san matata ne da alfahari, na gode Allah da ya azurta ni da mata ‘'yar baiwa, mace ta gari mai kyakkyawar zuciya da kyakkyawar manufa kan al'umma gaba ɗaya. Ta faɗaɗa murmushinta tare da shafar gefen fuskarsa, ta ce, ina tare da jarumin jarumai wanda manufarsa da tunaninsa kullum ya zai kyautata rayuwa al'umma wadda yake ciki, duk wani hangena da ƙwarin gwiwata daga gare ka nake samu. Baka ji ana cewa idan hangen mutum da tunaninsu ya zama iri ɗaya sun fi zama lafiya da juna da jin daɗin juna ba? Duk da na kasance mace mai rauni, wani lokaci ana samun rauni a tunanina a matsayina na mace. Kana saurin ankarar da ni da irin naka tunanin cikin wasa da dariya ba da faɗa ko tsangwama ba. Ta janyo shi sosai a jikinta tare da faɗin, na gode Allah da ya haɗa ni da miji irin Dini, ba faɗa ba zagi ba tsangwama ba kyara, sai mutunci da kyautatawa tare da fahimta da kuma soyayya mai tsafta. Shi ma ƙara manna ta yi a jikinsa yana yabanta tare da maimaita mata kyawawan halayenta da ke ƙara masa so da ƙaunarta. A wannan hali mama ta shigo ta same su, sai Misba ta yi sauri ta janye daga jikin Dini, kanta sunkuye duk kunya ta kama ta. Mama tana sha'awar ganin su a haka, tana yabo da jinjina wa ɗanta tare da yin alfahari da shi a zuciyarta, ganin yadda ya iya riƙe mace, macen ma irin Bahijja, ba ƙaramin namiji ba ne zai iya riƙe mata irin su ba, ya sa su a hanya su zauna ƙarƙashin ikonsa. Macen da take jin ta isa mace ga kima da wayewa ya ratsa ta, amma yadda Dini yake murza sitiyarin rayuwarta tana biyuwa tare da biyayya aure yana burge ta. Ko da yake ita ma Bahijan tana da hali mai kyau ga kuma ta, amma duk da haka wata mauni matuƙar ba ta samu kauce hanya. Mama ta kalli Dini, ina ga yana da kyau kai ka yi wa Farida magana kasancewar kun san juna sosai ko? Akwai fahimta da kuma iya ba wa juna shawarwari a tsakaninku, kuma Farida na jin maganarka, na san mu ma za ta saurare mu amma zai zama kamar mun takura ta, kai kuwa kana iya sawa ta amince cikin daɗin rai. Ya amsa da to mama, insha Allahu zan mata magana. Misba na jin su bata ce komai ba, kanta sunkuye, sai dai fa ta ji zuciyarta tana tsananin bugawa. Don haka nan da nan ta hau yin addu'a a cikin ranta don samun sauƙin abin da take ji a cikin ƙirjinta. Tana gudun abin da zai haɗa Dini da Farida, musamman a ce su keɓe su biyu. Ya Allah, ka yaye min wannan kishi da nake ji a zuciyata, ka sauke min wannan ƙunci da nake sa wa kaina, duk da kuwa na mallaki Dini amma kusan kullum cikin tsoron rasa shi nake. To bayan fitar mama, Dini ya juya ya kalli Bahijja tare da kama hannunta ya haɗa da nashi, ya girgiza mata kai ya ce, karki damu, kwantar da hankalinki, karki min rashin fahimta, don ba na son ganin ki cikin damuwa ko wani tashin hankali. Tsakanina da Farida ya wuce har abada, Ba ni da wani sauran so ko ƙauna ko sha'awa ko kaɗan. Kallo ɗaya nake, na manta da batun ɗan uwana da ya rasu da kuma zumuncin da ke tsakaninmu da gidansu, bayan shi ba wani abu. Ta yi masa murmushi ta ce, ba komai Dini, na fahimta. Wani son ta ji ya ƙara shigarsa, duk da mita irin ta Bahijja a kan kishi, tana saurin fahimtarsa, ta yarda da duk abin da ya faɗa, ba sai sun ta yin rigima a kan abu ɗaya ba duk zafi da tsananinsa. Duk abin da suke faɗi Farida na laɓe daga nesa tana jin su, duk kishi ya turnuƙe ta, ga soyayyar Dini da ta hana ta saƙat. A kullum ta tuno irin soyayyar da suka yi da Dini da irin so da ƙaunar da ya nuna mata, tana mamaki wai yau wannan soyayyar ta gushe, wanda ita ko sau ɗaya ba ta taɓa jin ƙaunarsa ta ragu a zuciyarta ba, hasali ma dai sauƙin da ta samu a zama da Shamsu, yanayi da yake mata da Dini, hakan yasa yake sa mata ƙaunar shi da juriyar iya zama da shi.